Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum 40 waɗanda ba sa shirka suka buɗe baki suka ce Allah ka yafe mawa ne, to Allah baya mai da ceton mutum 40 da suka nemi yafe maka, saboda duk nasa ne su 40 din. To ba za su gaya masa abin da ba zai cuce shi ba ya ƙi. Dan Allah ya yafe maka cutuwa zai? To ba ka cuce shi ba, ka amfane shi ba. To da haka gafarar ma in yayi ta yafi son ya gafarar. Yasa ya ce rahama ta tarin jayi fushina. Shi yasa ya buɗe mana ƙofa mun yi sabo a ba mu alhaki ɗaya, mun yi abin kirki a ba mu lada 10. So da so yake mana gafara. To kaga wannan guda uku daga wasu ne ko zuwa gare ka, da addu'a, da a ‘yan maka wani aiki mai kyau, da kuma a nema maka ceto a gurin Allah, kuma Allah iya da ya ba da ceton naka. To sai kuma na tsakaninka da Allah su kuma guda huɗu ne. Na farko Allah ya dinga gingimo maka masifu. Wallahi. Kai targaɗe, ka karye, ka buge. Kaga kamar wai to me yake faruwa ne ni ina sallah amma na ga abubuwa sai rikicewa suke, kuɗi sun lalace, ko bai ta gidiyo maka. Za a rada Allah bi abdi khairan yusib minhu. Wayan Allah yana son ka sai kai ta ganin abubuwa kuma ba kyau, suna ta ɓata ma rai, suna ta cutar da kai. To shine ya ce ai wala labnu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat latulawna fi amwalikum wa anfusikum. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wannan fitinar ya ce ko kaya ta soke ka ko tuntube kai, sai Allah ya kankare maka zunubi. To wannan shine jaraba da Allah zai dinga maka, duk zunubin da ka tara sai a dinga kwashe su, ana kwashe su, amma ana ɗan taɓa lafiyarka, ana taɓa dukiyarka, ana taɓa jikinka, ana taɓa ka, sai a taimaka kankara da su. To sannan kuma akwai wani duk wannan ɗin ma ba zai kankaru ba, sai ya shiga kabari, an matse shi, an matse shi, an matse shi, an matse shi a kabari, ya sha wuya sosai a kabari. To kafin alkiyama ta tashi, duk wannan saban da ya yi matsar kabarin nan, matsar kabarin nan, duk an matse, an matse, an matse, an kankare, sai tashi ranar alkiyama firi, amma fa ya sha ɗanɗana a kabari. Na uku, wani a ƙanɗara bainal jannati wan nar za a yi masa, sai an zo ƙanɗara kana ga zaka wuce, sai a tsaye da kai. Mutum ya ta ganin masu bin sa bashi, duk su karɓe ladansa kaf. Kana ganin kayi murna, ka sha, ga sallah nan, ga azumi nan, ga zakka nan, ga haji nan, amma ka manta ka ci naman wani, ka zagi wani, kama wani kazafa, ka wani sharri, ka yi wani kaza, sai zo su buga layi, su ma neman mafita suke. Ranar alkiyama dama ba kuɗi, da aikin lada ake musanyi, sai ta biyan mutane, sai abinsa ya ƙare. Shi kuma yana da tauhidi amma azzalimi. To sai Allah ta'ala ya masa rahamarsa, sai ya bashi, ya cika masa, ko i biya mutane gaba ɗaya sai ya wucar da shi. Wani kuma duk da haka sai ya shiga wuta tukunna, shine na goma. Duk sai ya tsallake waɗannan ya faɗa wuta, ya ƙonu, ya ƙonu, ya babbaku, ya yi baƙi ƙirin kamar gawayi, ta inda za a gane shi kaɗai inda yake alwala. Fuska ba za ta ƙone ba, hannu ba zai ƙone ba, ƙafa ba za ta ƙone ba, iya gurin alwala. Amma ragowan ya zama gawayi. A nan ne zai samu ƙofa biyu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah zai ce mun shiga wuta ka ɗauko duk masu tauhidi. Sai a buɗe wuta a fito da masu tauhidi. To akwai kuma waɗanda su kuma sai dai shafa'atu rabbil alamin, ba masu da aikin, duk an ƙarar da aikin. Sai Allah ya ce to kuma nan yana wace ceton, a duba wanda bai taɓa aikin alheri ba, ko misƙalar zarratin a fito da shi. Ko misƙalar zarratin bai da aikin alheri, amma fa bai shirka ba, rashin alheri ne bai da shi kawai. To daga nan sai a kulle wuta kuma duk wanda ya shiga ciki an Qur'ani ya kulle shi, yan khalidina fiha abada ne kawai suka rage. To su wannan ba wanda zai cece su. Allah ya tsare mu.